Kina faɗi wani irin haƙuri.
Assalamu alaikum.
Babana ya ma magana, me yasa baka
Audu ba yau sun zo mana.
Idan Allah wanda baban ke magana ne da Allah.
Ne da shi wallahi.
Rabi.
Ba auren lalle aka muku ba ne?
To wai Audu kana ina ne? Ba na son jin komai daga bakinka.
Babbar butar wannan kai ya sa.
Me yake faruwa ne haka?
Wallahi musa kwa duk.
Baba, Ko ku haɗu baba.
Baban ka.
Alamomi suke nuna mutum ya shi ya fi ɗan giya mara.
Wannan gaskiya.
Bangare na zan sayar, tsaga shi za a yi biyu, in sayar da ɓangare na can na ɗauka.
Baki gane ni ba ne?
Na gane ka mana, ɗan sanda ne.
Kuma kin gane ni kike tambayar me kawo ni wajensa?
Baba na kika doka?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Kai ka isa ka yanke mana wuta.
Garken garken garken.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Ba zan bari ba. Rabi, Rabi, ni kika wannan rashin mutuncin ban gama wanka ba kika fito da ni?
Rabi.
Na'am.
Da Allah ga ki raga musu, da Allah ki ji da su.
Ba ka da matsala miji, na yi wankan ka cikin kwanciyar hankali dan sai ka fito wata za ta.
La ilaha illallah.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka tafi. Yo muzuru muzuru ya kai ka a cikin layin nan?
Lai sai ne wata dukan tsiya a gidan nan Allah.
An gaya maka in ba daɗi ni kake ce min ɓarauniya?
Yanzu me za a yi da barawo?
An ce miki barauniya.
To idan na sata din ba tare da kai nake ci ba, ko na taɓa ci ni kaɗai?
Da matsala ne.
La ilaha.
Na rantse da Allah ba kai kaɗai ba ma, hatta dangin ka sai an ɗaure su.
Wa ya gaya miki ina da dangi?
Wai kai manaja ma yana da wani inshora ne? A'a. To ya haka kawai manaja da yaran zai zo ya yanke mana wuta ya hana mu jin daɗi.
Ƙarya ne wallahi, yanzu ya kake so a yi?
Kawai a share gurin kawai.
Share gurin.
Wallahi ka fasa min danja, wallahi sai ka biya ni.
Ka karya min yawo.
Kai.
Alhalin ba ku da lokacin kowa sai na.
Yanzu nike wannan wulakancin magajiya.
Shikenan, tun da ka ce ba ni da kyau zan koma gidan maka duka aure wacce tafi ni kyau.
To ya ki tafi mana sai me?
Mun zo yankan wutar lantarki, duk wanda yake da kuɗi ya zo ya biya, kar a yanke masa.
Saboda ba yau ka fara irin wannan kasadar ba.
Ni haifaffen ɗan kasada ne, ni ban taɓa yin wani abu ba tare da na yi kasada a cikin sa ba. Audu ko! Kai samu ni na fi ku wahala fa da Allah kuna wani.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ladi, daga ina?
Daga nan gidan nake, kai me ka zo yi a nan?
Ni nan ai gidanmu ne ai. Ke zan tambaya, me kika zo yi nan gidan?
Eh wallahi, da yake ka san ita din Suhailat ɗin ƙawata ce, to wallahi na zo ne muna ɗan shirye-shiryen bikinta.
Dama Zola da kawai ce?
Na san ta da daɗewa.
Ni kuma ƙanwata ce ai. Amma kuma baki taɓa gaya min ke da Zulaihat kun san juna ba.
Eh wallahi, zancen ne bamu taɓa yi ba, na san ta da daɗewa.
So amma haka ne, mu koma cikin in gaya mata yadda muke da in ya so sai mu koma gida tare, ko?
A'a, da yake ka san sauri nake yi ne, akwai inda zan je ne. Ka jira ni a nan ɗin mana, idan na dawo sai mu tafi tare.
To ba damuwa, za ki dawo?
Zan dawo.
To ba damuwa.
Ka jira ni a nan ɗin.
To ba damuwa, ina nan ina jira.
Ni fa abin da yake damuna da Jabbu, shi yasa ba na son bashi aiki. Ya har yanzu bai kawo min huluna na da kayana ba. Haba.
A Faisal. Ina ji bai ce maka kayan nan ba su yi complete ba. Idan da sun yi complete ai da ya kawo ma. Wallahi ka fiye zumuɗi wallahi.
To ya kawo wanda ya haɗa. Ya kawo.
Ina tana ban mamaki, na kai cikin zumuɗi. Menene riƙe?
A'a Alhaji, aure ne fa. Shekara ta nawa a ƙasa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum Barka da Alhaji.
Barka dai.
Barka
da gida. Da Allah, waye Faisal?
Lafiya ne kake neman shi?
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun gani.
Sunana Alhaji Imran. Mai kamfanin Imran Renting and Services.
Dan gwamna, dan
Na ji kuna da biki wannan satin. Shine na zo in tallata muku services ɗinmu in kuna buƙata.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Nawa kuke ba da MC?
Da Hausa ko da Turanci?
A haba dai, ai da Hausa za mana tunda dukan ma Hausawa ne ko?
To amma per day kuke so ko kuma till down?
A kawai per day muke so. Tunda ai ba kwana za yi ba.
Night kawai. Domin iya wajen dinner ai in ya zo ya isa ko? Shi ne kawai don iya dinner kawai maka ya isa.
A 250,000 muke bayarwa. Sannan mu za mu zo da MC kuma sannan mu zo da kayan sauti. Sannan kuma in ma kuna buƙatar hall, muna ba da hall.
Yaya?
Tabbas ina jin labarin Imran Rentals. Ai ina jin ba matsala ai don mun bashi wannan contract.
To ni ma dai na ji kuɗin da ya faɗa da sauƙi, ko ba gaskiya ba? Don haka ya kake gani? Shi wancan da muke magana da shi ma yi karanta. Ko kuma kaga ana maganar wa'annan sun fi komai, don kai ma ka ce ka san aikinsu. Ko ba gaskiya ba?
Ba ku ce komai ba, ya za a yi kenan?
To ka gane, wayannan abokanai na ne Musbahu da Sadiq. Kafin ka zo ma tattaunawa muke akan wannan matsalar. Don haka Ba matsala, yanzu mun yanke shawarar kai za ka yi mana wannan wasan biki. Sannan abu na biyu da zan gargaɗe ka shine duk abin da za a yi a wajen ina son ya zama expenses, saboda ni ne Faisal ɗin da ka zo nema kuma ni ne angon. Don haka abin da nake so, duk abin da za a yi a gurin ya zama expenses, saboda mutane sun sa ido akan bikin nan, so ake kawai a ga me za a yi. Don haka babban abin da nake so, ka shirya mana biki ya kasance bikin da ba a taɓa yin irinsa a wannan hall ɗin naku ba.
Ba damuwa. Da me da me kuke so a yi muku?
Muna buƙatar MC da kuma hall ɗin da za a yi.
A inda wurin taro kuke buƙata, ba ku da matsala. Muna da su bila adadin, sannan muna da shi a Giginyu, muna da shi a cikin Nasarawa, sannan kuma muna da shi a nan Hausa. In kuma wajen gari ma kuke buƙata, duk ba matsala, muna da shi.
Ai mu ba 'yan bayan gari ba ne, mu 'yan GRA ne cikin Nasarawa. Don haka a nan area Nasarawan za ka sama mana. Za kuma mu shawara da abokanai na akan wasu abubuwan da za mu kira ka daga baya. Amma yanzu abin da nake so ka tabbatar an shirya gurin nan fiye da ko'ina. Sannan ina da 'yan kasuwa mutane na, ina da 'yan siyasa, ina da sojoji, akwai 'yan sanda, immigration, civil defense, kai duk ma'aikatan da ka sani na Najeriya har custom da kowa mutane na ne. Ka gane abin da nake nufi? Da haka kar ka ba mu kunya a gurin nan.
Sai dai in ba ku kati na ko kuma lamba ta in har kuna so.
Ano, ba sai ka ba mu namba ba ko kati. Amma ina ganin gaya min namba kawai, zan ɗauka da kaina.
080 87 28 88 56.
Shikenan. Kar ka damu, zan kira ka. Ya kace sunanka?
Sunan Alhaji Imran.
To Alhaji Imran, gashi kuma ko ruwa ba mu baka ba ko?
Suhaila, magana nake, kin mun shiru fa.
Me ma ka ce?
So nake in je na kika san Lari.
Lari kuma wace Lari?
Yarinyar da ta zo wajen ki yanzu nan mun haɗu da ita a ƙofar gida. Tambaye ki nake ina kika santa. Wai ya ina muke magana kina latsa waya, shin me kika mai da ni ne wai?
Gaskiya ya Ashiru, ban san ta ba, amma da alama ita ta san ni sosai. Kawai dai ta tambaye ni ya shirye-shiryen biki. Na ce mata ana nan ana ta yi.
Kina nufin baki santa ba kenan? So amma ta ce miki za ta sake dawowa ne?
Eh, ta ce min za ta sake dawowa idan su Khadija sun dawo.
Ƙarya take yi, ba za ta dawo ba. Akwai abin da ya kawo ta, tabbas ni na sani.
Ban gane akwai abin da ya kawo ta ba. Wace ce ita, yaya Ashiru? Inda matsala ka gaya min mana.
Kawai dai bana son in saurin yanke hukunci. Kawai abin da zan gaya miki, da zaran ta dawo kawai ki kira ni. Kin ji abin da na gaya miki?
Yaya Ashiru, ban gane ba. Idan akwai wani abu a kanta ka gaya min mana tun da wuri.
Kawai dai ni na gaya miki abin da na ce miki, da zaran ta zo ki ɗau waya ki kira ni. Kin ji abin da na ce miki?
Wow!
Kai, me ya faru?
Ya Ashir, kalli followers ɗina 500K.
Kai? Yaushe yarinyar kika zama sele ban sani ba? 500K fa.
Daman na gaya maka in dai da rai da lafiya sai na zama celeb da duk duniya ana magana ta.
To ke da zaki aure ma wani sele zaki zama?
Ko na yi aure ma ai zan ci gaba da amfani da duk account ɗina, to me za a fasa?
So an gaya miki mijin zai baki ne ki dinga amfani da social media?
Ina da 500K followers a ce in daina? Ai wallahi ya san ƙarya yake, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya na ga alama yarinyar nan kin samu taɓin hankali. Baki da lafiya ko?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani Ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Muna yi wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir. Ranar 21 ga watan Nuwamba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba.
Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Hello, Oga.
Hello?
Sai Oga.
Ɗan gajiya, labarin aiki ne, an fara kuwa?
Oga, wallahi aiki yayi nisa. Yanzu haka ina Instagram nata, na ƙara mata followers aƙalla 500,000.
Wallan ɗan gaji, saura kuma me ya rage?
Yanzu haka Twitter nata nake so na shiga, na samu na ƙara mata almost followers 1 million.
So nake daga yau zuwa gobe kowa ya santa a social media.
Ai gobe insha Allah zan mai da ita online. Daga ta yi posting, in ta posting akalla ta samu liking 50, zan yi ƙoƙari na mai da shi 100,000. In ta samu comment 20, zan yi ƙoƙari na mai da shi 20,000.
That is fine. I like your job. Ina so ka bi duk wani platform ɗinta ka gyara su. Ina so sunanta ya zama unique. In kana buƙatar wani abu, kawai ka kira ni ka gaya min.
Ina so ka ɗan turo mu ragowar balance ɗin nan nawa saboda aikin kwana zan yi ina aiki in babu damuwa.
Ba matsala, nan da awa 1 zaka ji alert. Ina driving ne.
Na gode oga.
Na gode ɗan gaji.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Kun ga, fa hankali na kwanta da gayan nan. Kawai mu kira shi ya gaya mana inda yake. Mu je koda deposit ne mu bashi.
Ai na zaci za mu nemi wani MC ne sai mu ji nawa zai mana. Kaga sai mu yanke shawarar wanda za mu ba mu aiki.
Sadiq, kada mu tsaya ruwan ido. Maganar Allah ni dai a yanda na ji bawan Allah nan ya mun magana na gamsu da ayyukansu sosai. Don haka kawai mu tsaya kaifi ɗaya. Yawa, in tura mai deposit ɗin za a yi zan iya kiran shi yanzu a tura masa.
Ya ce fa yana da kayan aiki, suna da hall, suna da MC, babu abin da ba su da shi a wannan guri. To me ya rage? Mu je kawai mu same shi mana.
Ok, shikenan. In dai kowa ya gamsu mu kira su gaba ɗaya su za su mana abinci da hall da komai. Kawai abin da za mu yi mu kira shi tunda muna da number shi.
A'a, kar mu kira shi yanzu. Mun kira shi yanzu zai ga kamar a matsa miki. Ya lafta mana adda. Ma'ana ya yi mana tsada ko ba gaskiya ba.
Kuma kana da gaskiya. Mu ɗan bari zuwa anjima sai mu kira shi.
Yauwa, kafin nan zan kira amaryar in ji me suke ciki daga ɓangaren ta ko ba gaskiya ba.
Dama ai tun ɗazu abin da ke ranka kenan. Allah Allah kake ka ji.
Wallahi kai dai ka cika sa ido. Kai dai kana so ka sa ido a kaina. To yaushe rabon da in ji muryarta tun ƙarfe 8 na safe gashi yanzu har wajen ƙarfe 6:20. Haba, in ban ji muryarta ba muryar wa zan ji?
Kaga ka kira ta malam, babu wanda ya hana ka.
A dole in kira ta. Duba wayan nan tana mota, ɗauko min koma me dai ka faɗa. To shikenan ba ni. Zan kira ta. Dan Allah ki ɗauka. Ah, wannan ina ta sa wayar sai kira nake bata ɗauka ba fa.
Kaga ta yi bata kusa da wayar ne, ka ɗan yi haƙuri mana zuwa anjima ka ƙara kiranta.
Suhailat?
Na'am mama.
Daman kina kusa da wayan ike ta ƙara? Biki ɗaga wayan kin ga kowa ke kiran ki ba?
Mama, in na biye wannan kiran waya ba zan yi kwalliyan nan ba, in na gama sai in kira.
Ki ɗauka mana dan Allah yo.
Kika sani ko Faisal ɗin ne ma ke kiran ki?
Mama, to in Faisal ne sai me, in na gama abin da nake zan kira shi.
Kin gani ko? Faisal ɗin ne, ki ɗaga ki ji me zai ce miki. Ɗaga. Ɗaga, ɗaga.
Mama, ki rabu da shi, in na gama zan kira shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kunga. Mu tafi kawai. Amaryar nan yau mulki take ji ta ki ɗaga wayata.
Kaga ka bata minti 30. Zuwa wani lokacin kila ta gama abin da take.
Kawai mu tafi. Kawai mu tafi. Fito kawai.
To barin gaya miki, idan ya saka kiran ki a waya biki ɗaga wayan nan ba, wallahi ranki zai bala'in ɓaci. Sakarcin banza kawai.
Kai, mama kenan. Dan zan aure shi sai in tsaya in nannage wa namiji ɗaya? Haba.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga, ƙarshen alawa gummai lissafi ta wuntsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kayinta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta.
Sannu da zuwa.
Lari, ba mu da enough time, me aka samu daga gare ki?
Eh, na je gidansu dai na same ta tare da ƙawayenta suna ta dai shirye-shiryen biki.
Da Allah dakata, ni ba wannan na tambaye ki ba. Me kika fuskanta daga ɗabi'unta? Abinda na tambaye ki kawai kenan.
Yarinyar kanta yana rawa, har yanzu bata zama mature ba. Mayyar waya ce, ko da yaushe tana online. Ina mata magana amma hankalinta yana kan waya. Na lura kamar tana replying comments ne da aka mata.
Na fahimci haka tuntuni, amma tana son auren kamar yadda aka tabbatar mana?
Tana son auren, kuma shi ma ɗin gayan tana son shi, amma kuma har yanzu bata zama committed akan auren ba.
Kin samar mana bayanai masu kyau wanda za su taimake mu, Lari. Gaskiya kin yi aiki mai kyau.
Amma kuma sai dai akwai matsala guda ɗaya.
To amma wace iriyar matsala ce?
Ka tuna gayan nan da ka same mu tare da shi ranar da ka kawo min kuɗi na?
Na tuna shi, ba kin ce friend ɗinki ba ne ba? Layin ku ɗaya?
Maƙocinmu ne, amma kuma ya ganni a gidan su yarinyar.
To amma menene matsalar dan ya ganki a gidan?
Maman yarinyar ‘yar uwarsu ce, kuma da muka haɗu da shi ya tambaye ni me na zo yi a gidan. Amma sai na nuna mai cewa kawai ƙawata ce, mun daɗe tare da ita.
Har yanzu ban ga ta inda aka samu matsala ba, domin aikin ba shi amsa mai kyau.
Matsalan dai shine na san idan ya shiga gidan, na san zai tambayi Zulaiha ɗin, zai tambaye ta a ina ta sani.
To amma shi gayan me matsalarsa da ke?
Na san idan ya tambaye ta za ta gaya mai gaskiya, bata san ni ba. Amma kuma kwana biyun nan akwai rashin yarda a tsakanina da shi, kaga zai fara zargin akwai abin da ya kawo ni. Ya fara zargin cewa ina tare da kai tunda kwanaki da ka kai ni gida ya gan mu lokacin da ka ajiye ni. Ina tunanin shi ya gaya ma baba cewa akwai wani abu tsakanina da kai yanzu, shi yasa ranar baba ya biyo ni har ya zo ya riske mu tare.
Gaskiya bana tunanin gayan nan zai kawo mana cikas.
Zai iya lalata komai, domin kuwa duk mutuncin da ke tsakanina da shi na tabbata ba zai taɓa bari a lalata auren 'yar uwarsa ba. Saboda ita 'yar uwarsa ce, ka gani kuma mutunci ne kawai ya haɗa ni da shi.
To ai har yanzu ba mu ga wata matsala ba. Kawai yanzu dai mu zuba ido mu gani. In har yayi wani abu ki banni da shi kawai. Dauda, na baka aiki mai wahala. Har yanzu ban jiya ake ciki ba. Allah ya sa dai baka yi mana kwaba ba.
An zo kaina kenan. Abin da ka faɗa min haka na gaya musu, ban ƙara komai ba, ban rage komai ba.
Eh, Dauda, gaya min komai tiryan tiryan saboda na san halinka. Ba komai kanka yake rikewa ba.
Ka ce na ajiye mutum ɗaya a ƙofar gidansu. Idan dai ta fito, shi zai fara mata magana.
Haka ne.
Kamar yadda ka gaya min, to haka na tafi.
Khadija, gani zan ɗan je dan Allah a wanke min kai. A haba, ai ba sai kun gaya min ba, ai ku kun san me ya kamata, duk abin da ya kamata ku yi. Ba matsala, to shikenan. Insha Allah.
Tauraruwar mata, barka da fitowa.
Ina so ki taimaka min in yi selfie da ke ko da sau ɗaya ne. Saboda na ji labarin za ki yi aure. Idan kika yi aure, ba zan sake haɗuwa da kyakkyawan mace mai kyawun fuska kamar ki ba.
A gaskiya ke kyakkyawa ce. Da Allah in ba damuwa ina so mu ɗan yi hoto da ke domin na ji an ce auren ki ya kusa.
Kyakkyawa kuma.
Haka ne.
Duk masu kyan nan amma ka kalle ni ka ce min kyakkyawa?
Ga ki fara tas, ga ki da gashi, ga ki kuma da dara-daran idanuwa, ga ki doguwa samɓal, ga kin tattara dukkanin wani kyawu na matan duniya.
Tabbas wanda ya aure ki bai zaɓen tumun dare ba. Ya sa auren mata mai kyau.
To yanzu in ban da abin ka ni da zan yi aure me na koɗa ni?
Ya ke tantabara uwar alƙawari, so nake ki san duk wanda ya aure ki ya tsinci dami a kala.
Kai, amma na ji daɗi. Amma wace alfarma ka nema a wurina?
Wannan dalilin da yasa da Allah in ba damuwa ina so mu ɗan yi hoto da ke. Saboda na san in dai har na bari kika yi aure ba mu yi hoto da ke ba, balle in ƙara ganin kyakkyawan mace irin ki ba.
Ba damuwa.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu.
Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Ka yi ƙoƙari Dauda, a karo na farko da kai abin da ya dace. Amma sai lissafi na gaba, wa za ta sake haɗuwa da shi bayan ta baro gidansu?
Eh to, sai mai adaidaita sahu da na ɗauka na ce ya tsaya a ƙofar gidansu, na ɗauke shi awa ɗaya kai ya ɗau kowa in ba ita ba.
Eh, amma sai dai shi ba wata doguwar magana za su yi ba. Sai dai abu ɗaya na ce ya gaya mata wanda zai kwantar mata da hankali.
Ni ma abin da na gaya masa kenan.
Kyakkyawa, ina zaki je haka ne?
Yanzu ni nan hawa ta kyakkyawa ce?
Ai ba sai an gaya min ba, duk wanda ya kalle ki sunan ya dace da ki.
To na gode.
Ina zaki je ne?
Zan je nan 'yan kura ne.
To shikenan, bari an goge miki baburin ko?
Ok, ba damuwa.
Shikenan, shiga ki zauna.
Ok.
Amma kuma fada ita wayayyiya ce, za ta gane duk wa'innan abubuwa an shirya mata ne domin a canza mata tunani. Domin kuwa ta san cewa ita ba kyakkyawa ba ce.
Lari kenan. Ke kanki yana ja. Ita yarinyar nan babu abin da ta sani. Kai wannan abubuwan da ake shirya mata za ta ɗauka daman can bata san ko ita wace ce ba sai yanzu.
Da a ce an ɗauki lokaci mai tsawo, ko ni zan iya zamawa cikin wannan ramin. Amma kuma lokacin ya yi kaɗan a ce rayuwar mace ta sauya a lokaci ɗaya haka?
Suhailat ba za ta gane komai ba, saboda ita ɗaukaka take nema ido rufe. So take kawai a kula ta, a ce ita wata ce. Ni na san yanzu da za a tona ranta, ta fara nadamar Faisal bai kai matsayin ya aure ta ba.
Hello?
A gaskiya yau dai na ga kamar amarya so kike zuciyata ta fashi.
Da nai me fa?
Dan na kira ki ya kai sau 5 baki ɗauka ba, kuma ina da yaƙinin kina ganin kirana.
Ba na kusa da wayan ne, da ina kusa da wayan ai zan ɗaga.
Amarya, kamar wani abu yana damunki. Ki gaya min gaskiya. Kar ki yaudare ni. Me yake faruwa?
Ba komai.
Ko kuma pressure biki ce ta miki yawa, ya zamo har ba kiya iya ɗaga waya bare har ki magana. Kar ki manta ni ne angon fa.
Wane biki? Ni ba wata furejar biki a kaina, kawai dai bana jin daɗi ne.
Idan kuma haka ne, ya kamata mu haɗu.
Ka yi haƙuri, bana gida, idan na dawo zan kira ka.
Kina ina ne in zo yanzu?
Ba sai ka ji inda nake ba.
Saboda me zaki ce ba zan zo inda kike ba?
Abin da ya shafe ni ne ni kaɗai, ba abin da ya shafe ka ba ne.
Subhanallah. Ni kuma duk abin da ya shafi rayuwarki ya shafe ni. Me nake ji ne haka wanda ban saba ji ba? Ya rage aurena da ni da ke. Kuma kina bijiro min da wasu abubuwa wanda ban san da su ba kuma ban saba da su ba.
Kai kaga za ka iya yin haka. Don ni ina da abubuwan da ba sai kowa ya sani ba.
Swailat, kin canza. Ba haka muke da ke ba. Ba haka kike min magana idan na kira ki ba. Swailat, anya ba wata ƙawarki ba ce ta ɗaga wayar ku ba ke ba? My love, ke ce ma kuwa nake waya da ke? Eh?
Faisal, yanzu ina kan abin hawa. Da Allah in na dawo za mu yi magana. Excuse me. Da Allah in ka gama ka taho mu tafi ko?
To ba matsala.
Yawwa.
Shi kenan, mu je.
Akwai matsala fa.
Ah, me ya faru?
Yarinyar nan gaba ɗaya ta canza. Na rasa kanta.
Amma fa ka san idan biki ya karatu, kowa kansa bugawa yake.
A'a Musbahu, wannan matsalar ta wuce duk yanda kake tunani. Baka ji irin lafuzza marasa daɗi da take gaya min ba ne. Tabbas akwai abin da yake faruwa. Ya kamata mu shirya mu je gidansu.
Ka ce ba ta gidansu, kuma yanzu ka ce mu je gidansu.
Eh mana, can gidan nake nufi mu je. Don dole sai mun zauna saboda akwai matsala. Kawai abin da za a yi, ni yanzu zan shiga gida in shirya. Ka je kai ma gida, kai duk wani uzurin da za ka yi. Sai mu biya mu ɗau Sadiq mu je tare.
Kun ga, muna da sauran abubuwa a gabanmu da yawa. Ni zan tafi, sai nan da awa 3 sai mu ƙara haɗuwa a nan.
To ni ma dai zan tafi gida, sai dai mu haɗa anjima.
Ok. Eh, na tura miki 50K, kin gani?
Eh, sun shigo.
Shikenan. Sai mun yi magana.
Allah ya tsaya zan nan zama na. Ya aka a ni fa kai kuje. Ni fa an gama wannan dabgen kajin fa na tsaya na iba sannan zan sauka fa. Dan wallahi ba zan iya tafiya ba.
Wai me isa wai kai Dauda duk wata harkar yunwa ka iya ta?
Kamar ya harkar yunwa kawai kajin kuma sai a ba su a asara su. Ai dole kai ma ka tsaya nan ɗiba.
To ni dai sai anjima.
Kai har yanzu harkar yunwa baka daina harkar yunwa.
Sai mun sauka.
Ladi, me kuke a wajen can? Kuma ke da su waye?
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Salamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago, daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna Gidan Dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi, daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hello? Na ce na tura ma kayan nan, dan Allah kawo ka duba, tun da sai kira na yake shi yana kamar ni ne bai.
Wallahi ban san ya zan yi bane. Tun da ina ƙoƙarin buɗe abun nan yake buɗewa. Datan ne ban san me matsalan sa ba.
Wayar ta ka matsala ce da ita?
A'a, waya ta bata da matsalan komai.
Amma dai da wani data kake amfani to?
Wallahi wani application din data ne na sauke. Tun jiya ne sub din data, message ko a wasu baya sauka.
Baka da labarin Spark Data ne kam?
Spark Data? Menene kuma Spark Data?
Spark Data wani sabon manhaja ne da zaka iya siyan data, zaka iya siyan kati da shi.
Da Spark Data za ku iya biyan kuɗin wuta.
Da Spark Data muna TV subscription
na decoders uku kamar DSTV, kamar GoTV da dai sauransu.
Kuma ana biyan WAEC da NECO.
Da Spark Data za ku iya yin bulk SMS.
Sannan a Spark Data
duk wanda ya kawo mana referral yana da bonus nasa na musamman.
Sannan muna da customer care ingantacce ta hanyar kira ko tuntuba ta email address ko ta WhatsApp at www.sparkdata.com.ng. Sannan ana samun Spark Data ne a Play Store, inda za ku je ku yi searching, ku yi installing, ku shiga a nan za ku siyi data, ku biya kuɗin wuta, ku biya waye, ku biya ne ku da duk abubuwan da ya kamata cikin sauƙi.
Spark Data shine namba ɗaya.
Spark Data su ne namu.
Tsayuwar da cibiyar Al'ansar ta yi da ƙafafuwanta wajen bincike akan magungunan da za ta ba wa marasa lafiya.
Duka a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, mun shirya tsab da magungunanmu masu kawar da sihiri ko samu, lalacewar aure da kuma mata masu fama da namijin dare.
Musamman ɓangaren HIV da istimina'i.
Matsalar aljanu da kuma rikicewar kasuwanci, ma'ana kana yin kasuwanci amma kuma kasuwancin naka yana taɓarɓarewa, baka ganin ci gaba. To akwai maganin da za mu bayar a samu nasara da izinin Allah. Duka a ƙarƙashin wannan cibiya ta mai albarka.
Domin samun ingantaccen magungunanmu akan kowace cuta, za ku same mu a garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man Ɗan Marna. A garin Gombe za ku same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. Sannan a Abuja za ku same mu a Mararraban Nyanya, Orange Market. Mutanen da ke ƙasar Nijar za ku same mu a garin Maradi, daura da masallacin Jingili, saman Bene. A Libya za ku same mu a Tripoli, sannan muna nan a Sabaha. Duk za ku samu magungunan mu ingantattu da izinin Allah. Sannan muna iya aika saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya, insha Allah.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci Ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi yake haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu ku, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantaccen magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba, sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bisa koyarwa irin ta addinin Musulunci, addininmu ya horar da mu cewa saka farin ciki a zukatan 'yan uwanmu musulmai yana da matuƙar fa'ida da falala, musamman a lokacin da mutum yake cikin kunci ko wani hali. Hakan ya sa cibiyar mu ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta yi duba akan baiwar da Allah ya ba mu wajen sarrafa ingantattun magunguna domin mu saka farin ciki a zukatan wanda Allah ya jarrabe su da cututtuka. Dukkan musulmi mai imani ya san cewa babu abin da ya gagari Ubangiji, kuma shi ne ya ƙagi cuta domin ya jarrabi imaninmu, shi ya umarci mu nemi magani domin kuwa ya saukar da waraka a kowace cuta. Mun nutsa cikin binciken littattafai mabambanta na koyarwa addinin Musulunci, muka gano ingantacce kuma sahihin maganin HIV, samun ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba da kuma saurin inzali, yawan mantuwa, bugun zuciya ko kuma yawan kasala. Dukkaninsu alamomi ne na istimna'i, wato biya wa kai buƙata ta hanyar amfani da al'aura. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, ciwon hanta, sikila, ciwon siga, matsalar aljanu, typhoid da malaria, hawan jini, har da magungunan ƙarfin maza da dukkan nau'in cutar da take damu.
Domin ganin na faranta wa mijina cikin zamantakewar mu ta raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa na kulla ƙawance da shahararriyar cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsalolin mata, wato cibiyar Al'afiya Islamic Medicine, wajen magance matsalar sanyi da magungunan ni'ima, gyaran jiki har da zubewar gashi, duk ba a bar ni a baya ba. 'Yan uwana mata, akwai tarin sirrikan da cibiyar Al'afiya ta tanadar mana wanda sai kun zo za ku gane wa kanku kuma ku ji daɗin sa. Ba kya so ki zama ta ƙarshe kuma a barki a baya? To ki kulla alaƙa da cibiyar Al'afiya. Sai ki zama sarauniya ko da baki da sarauta.
Za ku same mu a jihar Kano, Ɗorayi, Ciranci, Benin Park House, inda yake kallon masallacin Juma'a da ke Ciranci, saman bene, shago mai namba 6. Kuma muna tura sako a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Mun gode.
Na kasa samun natsuwa da sukuni, na kasa lallashin zuciyata. A koda yaushe farin ciki na ƙara nisanta ta yake yi, kuma na tabbata kai kaɗai ne zaka iya yaye min damuwan da nake ciki.
Rantsatsen kamfanin nan da ya saba kawo muku
Ya kamata a ce ka buɗe wasu sababbin ƙofofi domin shigowar baƙi cikin duniya.
ya ɗora muku ci gaban shirin nan mai farin jini.
Kabir, kai ma ka sani a faɗin duniyar nan ban ga wata 'ya mace da nake so Sama da Mufida ba.
Zafin Hannu zango na biyu.
Me yasa baka taɓa tunanin yadda nake ji ba a duk sanda kake faɗa min wa'innan magana?
Ki yi haƙuri. Mufida kaɗai nake so. Ita ce zaɓi na.
Burin mace ne ta samu mijin da za ta rayu da shi cikin farin ciki da salama.
Sannan ko babu ita, wata 'ya mace ba ta taɓa burge ni.
Ba kai ba ne kake neman yariyar nan sai ba 'yar gidan Malam Inuwa?
Eh, ni ne, me faru?
Zafin Hannu zango na biyu.
In Allah da satin da za mu shiga, zan anshi kuɗin gaisuwa da sadaki na auren Mufida.
Burin mace ne ta samu mijin da za ta rayu da shi cikin farin ciki da salama.
Ita Adamu take so.
Adamu kika ce?
Waye ya dace da ita?
Ina so ka je ka samu iyayen yarinyar nan da ka bata koda, ka je ka musu magana akan maganar auren ku.
Aure kuma yaya?
In Allah ya kai mu gobe, za a ɗaura maka aure da kai da Mufida.
Masha Allah.
Ni na kasa gane wani irin kalan neman aure ne.
Wallahi umma, ni ma abun yana ɗaure mun kai.
Amma kai lokacin da kake suke neman jini, ka je ka ba su jiki na rawa ko? Na gaji gaskiya.
Ka sa a ranka Mufida ta zama matarka. Insha Allah.
In Allah da gobe za a ɗaura maka aure da Mufida.
Kenan dama dukansu samarin ta ne.
A'a wallahi.
To amma yanzu a cikin su waye za a aura kenan?
Mufida na da zaɓin rayuwa a ɗaya daga cikin duniya uku da ke zagaye da ita.
An faɗa min ban yadda ba, na gani na kasa gasgata. To amma ki sani.
Idan yariyar na asiri ta maka, na rantse da Allah sai na lalata shi.
Wanda ya shirya shirin Tahir Yusuf T Zazzau.
Dama dalilin da yasa suke mun yawo da hankali kenan aka ki tsaye da ranar auren mu.
Aure kuma?
Iyayena sun bani sati 2 a tsaye da maganar aure.
Aminu.
Wanda ya rubuta ya kuma ba da umarni Usman Afala sai haƙuri.
Ko wasu dai da jikin wasu gidansu suke rayuwa. Ƙodar wani ne a jikinki sannan kuma jinin.
Ke malama, dakata da maganganun ki ya tsaya iya haka. Idan ba haka ba wallahi yanzu sai na nuna miki kalata.
Ba dole ki gane ni ba, ni da kuɗi na aka sai muku gida?
Eh, gidan masu goro. Ashe Mufida za ta yi aure?
An tsaye da maganar auren Anti Mufida.
Ni a matsayina na yayanka zan aura ma Mufida wanda take so.
Amma wannan auren naki sai ka ce na munafunci?
Geme geme da mu. Yaye mana ketin musu.
An sako Mufida. Da auren naki ya mutu, me yasa baki koma can gidan wan mahaifin naki ba?
Za a fara sakin wannan shirin ne a ranar 14 ga watan biyu shekara ta 2024 a tashar T Zazzau TV a manhajar YouTube. Za a iya samun mu domin neman ƙarin bayani a waɗannan lambobin: 08039904456 ko 07035349114.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga. Ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi.